Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlul Qur'an, muna muku gaisuwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am. Mai tambaya na cewa, assalamu alaikum mai risala, muna maka barka da yau, muna maka barka da yanzu gwani. Ta ai mai risalan dai yadda ka faɗa ɗin. Allah kuma ya saka da alkhairi cikin irin gudunmawa da kuke bayarwa na abun da ya shafi ɓangaren Alƙur'ani, musamman ma warshu da ake rubutawa a allo, a haddace, a yi satu, a rubuta Alƙur'ani. Gudunmawar da kuke bayarwa na abun da ya shafi baƙin Alƙur'ani, to Allah ya biya ku. Amin summa amin. Kuma da kuke sauraro, kuke ba da lokacinku, kuma har ake ta ƙoƙari har ake gane irin abubuwan da muke yi ɗin, dama so muke Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. To Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Na'am. Lalle gwani mai risala, sunana Gwani Abdulrahman, ni haifaffen cikin garin Katsina ne, amma na yi karatu na a Bauchi. Na'am. Lalle na yi karatu na a Bauchi. Na'am. Da Allah ina so a fitar mun da kalla mai waƙafi domin tana yawan bani wahala. Da Allah a taimaka ko logata ne a bani, domin duk inda na ɗora waƙafinta sai a ce in cire, ni kuma na gagara in ga na ƙare mai yawan waƙafin. To alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Gwani Abdulrahman, to za mu iya ƙoƙarinmu a kan mu ga mun cire maka shakka da matsaloli na kalla da waƙafi. Yanzu kalla da waƙafi, ai ba ma wai mu baka loga ba. In son samu ne mu faɗa maka inda kalla da waƙafi ta bayyana a Ƙur'ani, shi ya fi sauƙi. Ya kai gwani Abdulrahman, ka sani cewar kamar yadda ka sani, sai mu ƙara baka wani abu wanda zai amfane ka a cikin saninka in ka haɗa shi da naka. Ita dai kalla tana da siga na waƙafi guri ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 13, shine a kalmar Larabci ake ce da shi yajjin. Ya tana da guda 10, jin saɓe ɗin nan yana da guda uku. Idan ka haɗa shi, shine zai baka yajjin a kalmar harji. To, abunda zai faru a kan lamarin, ya kamata a ce mu biyo maka shi, biyowa ta yadda za ka gane. Domin a harji, idan muka ce maka yakkin ko akkin ko kaɗin ko bawin ko mabbin ko mahun ko yabashin ko yahin, mun faɗa maka shi a kurman baƙi ne. Amma ba lalle kuma a ce ka san adadin ba in ba ka san abin da ake nufi da haka ba. In ka san adadin kuma in ba an gaya ma inda suke ba, nan ma wani aiki ne. Kamar ya ayyuhal ladzina amanu a ce maka faɗin, wannan faɗin ɗin da za a ce maka, to kaga an baka sabon aiki. Don haka za mu iya ƙoƙari wajen ganar da kai inda kalla da waƙafi take. Kalla da waƙafi, ka riƙe wannan logar, babu ita a cikin Baƙara kakaf. Gaba ɗaya kalla da waƙafi ta zo ne a cikin Nasi, kuma ta fara a kan izun farko da ya fara daga Nasi. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo ma ita cikin iyawar Ubangiji, ba iyawar mu ba, Allah ko ya dafa mana.
Bari mu yi ta da yadda za ka gane, Allah kuma ya ganar da mu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. كلا إنها كلمة هو قائلها. كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. كلا إن معي ربي سيهدين. كلا بل هو الله العزيز الحكيم. كلا إنها لظى. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا بل ران على قلوبهم. كلا بل لا تكرمون اليتيم. كلا لينبذن في الحطمة. Na'am, to wannan ita ce dai yawan adadin kalla wadda ake faɗarta a kan yajin. Na'am, sakamako ko shine idan za a biyo kan abin da ya shafi gigari, sai a ce mata kamar abin da ya shafi sa, sa, i, fa, da abun da ya ɗauka a kan i, ba, i, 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 ba, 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 sai la. Shine gigarinta insha Allahu. Wannan dai kalla dai insha Allahu muna sa ran Allah ya taimake mu mun cire maka shakkunta. Wassalam.